الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وأما أم المؤمنين عائشة بنت أبي بكر رضي الله عنهما.
Amma sai a uwan mummunai sayyidatina Aisha ‘yar sayyidina Abu Bakarin, Allah ya kare yadda a gare su.
فخطبها النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi aurenta.
وأصدقها فيما قال ابن إسحاق.
Ya kuma ba ta sadaki wajen auren da ya yi mata. Kamar yadda Ibn Ishaq sahibul Magazi, Allah ya kare da gare shi, yake cewa sadakin da ya bata
400 درهم.
Shi ne ya bata dirhami 400.
وتزوجها بمكة.
Kuma Annabi sallama ya auri sayyidatina Aisha fa a Makka.
في شوال.
A watan Shawwal.
سنة 10 من النبوة.
A shekara ta 10 daga annabtan manzon Allah. Wato Annabi sallama yana ɗan shekara 50.
وقيل من الهجرة. وقيل وقبل الهجرة ب3 سنين.
Kuma annabi ya aure ta kafin a yi hijira da shekara 3. Ma'ana an ɗaura auren na Aisha da manzo Allah tun annabi sallama yana garin Makka, tun ba a yi hijira ba, shekara ta 10 daga aiko shi, kenan lokacin yana shekara 50.
ولها 6 سنين.
A lokacin ba sanda aka ɗaura auren annabi da Aisha tana shekara 6. Tana shekara 6.
وأعرس بها بالمدينة في شوال.
Amma bai kai ga ya tare da ita ba sai bayan shekara 3 ne, sai da watan Shawwal ya kewayo na uku.
سنة 2 من الهجرة.
A wato ainihin shekara ta biyu daga hijira, ma'ana cikin shekara ta uku, cikin shekara ta uku daga hijira, tunda ya tare ya shiga a Rabi'ul Awwal, kaga a samu kenan akalla wajen wata 7 bayan hijira annabi da kuma tare wannan na Aisha. Ya shiga a Rabi'ul Awwal ko kaga Rabi Sani, Juwada Wala, Juwada Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, wata 7. Bayan wata 7 da hijira annabi sallama wato ya tare sai da tuna Aisha, Allah ya kare da gare ta.
ولها 9 سنين.
A lokacin tana da shekara 9, tana da shekara 9. Ina ne aka samu cewa kada a auri yarinya, wai tana wai kada a yi wa yara aure saboda ciwon yoyon fitsari ko menene, wai kada a yi wa yara aure. Amma ba a iya hana yaran kuma ɓanna da fitina, kuma ba maganin da aka kawo wanda zai toshe musu wannan fitinar ko ɓannar da suke. Bari ma irin abubuwan da yake faruwa na ragewa yara sha'awa mata, wanda mu al'ada ta gudana da shi cewa a yi musu wannan kaciyar, wato hifabu, yanzu kamar yaƙi ake da shi, kamar yaƙi ake da wannan abu, wanda mu a al'ada duk yarinyar da aka yi wannan hifabu, wato kamar kaciyar mata da ake yi, shine wannan abu da ake rage musu, ake cewa datsewa daga farjinsu, kamar ranar 7 za a ga wanzami ya cire. To wato sha'awar su ce ake rage ta a kaso kamar 100, sai a cire kamar guda 75. Shi yasa sai matan sukan iya zama lafiya. Sai ka ga yarinya ta kai Munzali ba ta taɓa nuna wani alama ta sha'awa ba, har sai sanda namiji ya fara alaka aure da aka yi mata aure, sannan ne za ta sani. To yanzu sai ake cewa a bari. Saboda haka tun tana karama sai ka ga alamun sha'awa da wato budurci yana bayyana a gare ta. Kuma musulunci ya tabbata cewa yarinya tana shekara 9 za ta iya balaga, domin daga nan ne za su lama ya auri sai ta tuna wato ainihin Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta. Kuma a nan ne wato sai da na Ali, Allah ya kare yadda gare shi, ya auri sai da tuna Fatima. Annabi ya aura masa ita ma tana shekara 9, kamar yadda ya kare da Aisha tana da shekara 9, ya aure ta tana da shekara 6. In har Annabi sallama ya auri mace tana da shekara 9, kuma bayan annabta, bayan annabtan ma, bayan abin da ake kira hijira da manzon Allah ya a rayuwarsa ya aure ta.
Tsammanin ka a yau za ka bar ƴarka sai ta gama digiri shekara 24, shekara 25 tana tare da kai. Babbar da'awarka sai ka sama mata sana'a, wai sai ka sama mata miji na biyu, sakan miji. Ta gama balagewa a gida, to duk irin abin da ta aikata na ɓanna, to tana musharaka ne da uban a cikinsa, tana da musharaka da kai a cikin duk abin da ta aikata. Shi yasa da iyayenmu na baya sukan aurar da yara shekara 12, 13 ma, sai ake ganin kamar cutar yaran masu ke, wai cutar suke, bayan ko shine tsantsar magani da kulawa ga yara. Domin da sai ƙyale yarinya sai ka gani ta kai munzalin balaga, ta kai munzalin kaza, dan da za ta gama sakandare sai ce a shi bai ga dama ma yi mata aure bai sai ta gama digiri, da sai ta kare shekara 5, ta kai shekara 24, 23, ta yi NYSC shekara 25, sannan za a aure ta. Shi ne za kuma daɗewar wani abu da Allah yake daɗewar macen ba ta aure ba, shi yake kawo da irin wannan cutar ta mahaifa, fibroid da ake ci. In ta daɗe ba ta aure ba, daga baya ta aure, to sai ya haifar mata da wannan cutar kansa mahaifa. In ta daɗe ba ta aure ba, to duk ran da ta auren, to kuma sai wannan cutar ta motsa. Yasa akwai hikimomi da yawa na yi wa yara aure tun ba su san kansu. Shekara 9 yarinya tana iya yin al'ada. Da zarar yarinya ta fara al'ada, to yi ƙoƙari ka sama mata mijin da zai aure ta. Hakkinka ne kai uba ka samu mata, amma ba yanzu da aka wayar da kansu cewar ita ce take da dama ta zaɓi wanda take so. Ita take da dama ta zaɓi wanda take so. Za musulunci ya ƙara mana akwai waliyi mujibiri, sannan akwai wasiyi mujibiri, sannan akwai waliyi gairin mujibiri, sannan akwai wasiyi gairin mujibiri. Amma duk yanzu an rushe wannan, an ƙyale iyaye mata suna taka rawa akan yaya. Yanzu wannan yarinya za a yi wa aure, yaushe ma ta fara san ma me take yi, bara kaza. Aka dai ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, shekara 6 ya daura aure da ita, ta shekara 3 a gaban mahaifanta ana ƙara kula da ita, ana ba ta tarbiyya. Shekara 9 na yi bayan ya yi hijira ya tare da ita a ɗaki. To da ka ba wani wanda zai faɗa mana cewa auren yara da wuri, kuma manzo sallama tarewa da Nana Aisha, cewa ce bata ma san ya ake ba, kawai gari sai an zo an shirya ta, an mata kitso, an gyara ta, an haɗa ta da wasu mata, kawai suka kai ta gurin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai da rana sai ta ga manzo Allah ya shigo, aka ce kawai sai ta ga duk matan sun tarwatse, an tafi an bata. Shikenan an ce to nan ne fa ɗakin ki, sai ki cigaba da zama, ga mai gidanki ya shigo. Ban san me ake ba. Haka ake wa Aisha, wadda ta fi kowace mace a duniya. Kai in ka ce a mata ita ce ta farko, ba kai kuskure ba. In ka ce ta biyu ce, ba kai kuskure ba. In ka ce ta uku ce, ba kai kuskure ba. Ka isa ka haura Aisha daga matsayi na uku a cikin matan duniya ba. Amma ga yadda aka yi wata matan waye mijin ba. Kawai sai an kata aka ce ai ga ta ba san tarewa ba ce. Sai kawai zan ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo mata, kuma haka ta zauna sadda annabi ya bar duniya tana shekara 18, sannan yakka take gama sakandare. Sai ta sannan mijin ya wafati shekara 18. To da ka mu ji tsoron Allah, amana da Allah ya ba mu ta 'ya'ya mata, to mu ƙoƙari mu sai in sun kai mun gari, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Da zarar an samu mai mutunci, mai daraja da tarbiyya da addini da sana'a, za Allah ce ku aura masa. Wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku aure da 'ya'yan ku mata suna kanana ba, wallahi za ku janyo kanku fitina da banna a doron kafa. Ka zo yarinya da waya, kai bata ta yi waye, ta yi kaza, ta yi kaza, sai abin da ka gani. Ya ka ji tsoron Allah, ko kai ta ma'aikin Allah. Ko dai ba kai ba, ya danganta da abincin da mace take ci da gurin da take rayuwa. In ka ga 'ya'yan Larabawan shekara 9, sai ka zaci yan shekara 16 ne mu ana. Saboda bambancin abinci da rayuwa da gurin da ake rayuwa. To amma mu nan yanzu sai ga yarinya ta haura shekara 18 sannan take gama firam sakandare ma. Sanda ta gama sakandare shekara 18, ba ma ka tunanin ce mata. A tunanin kake sai ka samu mata wata sana'a. Ko da mijinta ya sake ta, ko da mijinta ya mutu, ko da kai ka mutu, Allah za ka yi dabara. Allah za ka yi dabara. Sai in ka mutu da ka tana da abin yi. Yanzu tsoron Allah, mu samo wa ƴaƴanmu mafita shine mu dora su akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mu. Abin da manzo Allah sallama ya.
وقال أبو عمرو.
Abu Amrin, Allah ya kare ta gare shi, yake cewa
كان نكاحه عليه الصلاة والسلام
auren da Annabi ya yi wa Nana Aisha a watan Shawwal ne.
وابتنى بها في شوال.
Ya kuma tare da Nana Aisha a watan Shawwal.
وكانت تحب أن تدخل النساء من أهلها وأحسنها
To a hibbata fi Shawwal, kuma dama ɗabi'ar Annabi ya fi so ya auri mace a watan Shawwal ya kuma tare da ita a watan Shawwal. Wannan ɗabi'a ce ta manzo Allah.
وكان أحب نساء رسول الله صلى الله عليه وسلم إليه.
Kuma sai Aisha ta zamo ita ce mafi soyuwar matan Annabi a gurinsa.
وكانت إذا هويت شيئا تابعه عليه.
Iza haula Ta ba a ha alaihi.
تابعها عليه.
Duk sa'ilin da Nana Aisha wato ta ga manzo Allah ta hawiyat shay'an, ta zama tana ƙaunar wani abu, to ta ba ha alaihi, sai manzo Allah ya biye mata. In tsere zami a cikin gidan nan, sai ta ce bismillah, zo mu zuba, zo a jarraba, haka ake yi, za a yi kaza, za a yi kaza, sai ya biye mata. Irin yadda ake da buƙata mutum ya rinka wa iyalinsa kenan, ya dinga lallashin su, yana danganta su.
وقال لها: رأيتك في المنام ثلاث ليال.
Annabi ce, Aisha, ni fa ganin ki ne a bacci dare uku ina mafarki da ke.
جاءني بك الملك.
Mala'ika ne ya kawo min ke.
في سرقة من حرير.
A ainihin yanki na alhariri aka kamo hotonki.
يقال: هذه امرأتك.
Ya ce wannan fa matakka ce, wannan ce matakka.
فأكشف عن وجهك.
Duk ke kuma da aka zo sai cewa yaye min fuskar ki na ganki.
فأقول:
In yaku min indillahi yurdihi. Yace kunya tana hana ni in fada, amma in dai wannan abun daga Allah ne, Allah zai zartar mun da shi. Mafarki ne sau uku ana zuwa mun da ke a cikin mafarki da hotonki, mala'ika yana kawo mun, yana nuna mun ke, yana cewa wannan fa matar ka ce, da kuma kina buɗe mun fuskar ki ina kalla. Ce ba zan faɗa ba, in dai wannan abu na Allah ne, to Allah zai tsaka shi. Ba fa neman auren ne ba, Allah ne ya haɗa auren.
والسرقة
Sarakatu bi wazani kasabatin, da wazani kasabati shukkatu haririn bayda, shine wato alhariri, yankin alhariri fari.
وكانت مدة مقامها معه عليه الصلاة والسلام 9 سنين.
Kaji ba iya rayuwar da ke da manzo Allah a rayuwarta shekara 9. Iya zaman da ke da Annabi a rayuwa shekara 9.
ومات عنها صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallama ya wafati ya banna na Aisha a wakacin tana da shekara ta 18.
ولم يتزوج بكرا غيرها.
Kuma daga kanta bai ƙara auren budurwa ba, bai taɓa auren budurwa ba sai a kanta. Ko bayan ita bai ƙara auren wata budurwa ba, ita kaɗai ce budurwa a cikin matayen Annabi.
وكانت فقيهة عالمة.
Tare da ƙanƙantar shekarunta kuma ita ce malama masaniyar fahimtar addini.
فصيحة.
Ga ta da fasahar zance.
كثيرة الحديث.
Mai yawan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi rawaici hadisi saboda 5,000 a gurin Annabi a iya zaman nan na shekara 8 da ce da Annabi. Tana da hadisi saboda 5,000 da tana kanta daga manzon Allah. Annabi ya ce ku zo ni sabilakum an hadhihi al-buhaira, da ku karɓi rabin addinin ku a wajen wannan yarinya. Yana nufin da Aisha. Rabin addini yake karɓa a gurin ta.
عارفة بأيام العرب.
Ga ta masaniya da sha'anin kwanukan Larabawa, irin a waƙoƙin Larabawa Da waƙoƙinsu.
وأشعارها. نعم. روى عنها جماعة كثيرة من الصحابة والتابعين.
Da yawa daga sahabban manzon Allah almajiranta ne, da yawa daga tabi'ai almajiranta ne. Yi irin sasan basari ma, shi nonon da yake sha in yana kuka yana yaro a gidan Annabi, ma'aifiyarsa in ta kawo da Aisha tana son yara, to da in zai za uwarsa za ce wani abu, sai ta ɗauko shi ta kawo na Aisha shi gidan Annabi Hassan al-Basri. In ta kawo shi, in yana kuka na Aisha zai ba ka ba shi nonon ta yana tsotsa. Shi uwarsa ce Hassan al-Basri.
وماتت بالمدينة ليلة الثلاثاء.
Kuma na Aisha ta wafati a Madina a wato ainihin daren ranar Talata.
نعم.
ل17 خلت من رمضان.
Wato 17 ga watan Ramadan sai wafati.
سنة 58.
A shekara ta 58.
وهي ابنة 66 سنة.
A lokacin tana shekara 66. Kaga ai ta daɗe bayan annabi, ta daɗe bayan wafatin annabi.
وكانت تكنى أم عبد الله.
Umma, ana kiranta da suna Umma Abdullahi bibni ukhtiha, ana mata alkunya ne da ɗan yar uwarta Asma'u, ɗan yar uwarta Asma'u Abdullahi bin Zubairi. To shi sai zama da gidan Nana Aisha gidan annabi kamar gidansu ne. Kamar mutum ya auri mace, to kanwarta idan ta haifi ɗa, dan in ya zo ai bai da gefe a wannan gidan, saboda ai kamar gidan uwarsa ne, gidan kanwar uwarsa ko yau uwarsa, ai kai tsaye zai riƙa shiga gidan, kuma kai ma ba ka da jacewa dan gidan ne, domin dan kanwar matar kai. To da haka Allah bin Zubair ke shiga gidan annabi kai tsaye wajen Nana Aisha. To wannan sai ake mata alkunya da Umma Abdullahi, mahaifiyar Abdullahi, amma fa ba mahaifiyarsa ba ce, dan yar uwarta ne, sai da tana Asma'u.
وما ولدت قط.
To a nan Nabahani ya ɗauki ruwa ya cewa ba taɓa haihuwa ba, ba ta taɓa haihuwa ba na Aisha. Malaman tarihi suka ce ta taɓa yin bari a gidan annabi, ta taɓa yin bari a wata ruwaya, amma magana dai nan yadda shi Nabahani ya zaɓa cewa ba ta taɓa yin haihuwa, ba ta taɓa haihuwa ba, domin ban da Khadija a matan annabawa wanda ya haihu. Khadija ce ta haifa manzala ta sallama 'ya'ya guda shida. Khadija ita kadai. Mariya Qibtiyya ba a lissafa ta a cikin matayen annabi, domin kuyangar annabi ce, kuyanga ce ta manzon Allah, sai ta haifa manzon Allah da shi ya shi kiransa da suna Alqasim, Ibrahim al-Mu'azzam, shi ne aka samu da suna Ibrahim. Alqasim shi ne babba a cikin 'ya'yan sai da suna Khadija. Ita ce ta haifa manzon Allah da mai suna Ibrahim al-Mu'azzam. To ita ba a lissafa ta ma a cikin mata, a cikin kuyangi ake ƙirga tana annabi. To da ka ba wata mace annabi, saboda duk wanda ya aura a cikin su, ba wanda ya aura tana da kasa da shekara 40 sai na Aisha. To da ka ba shahawani ba ne annabi, ba auren sha'awa annabi yake ba, auren taimako ne. In wanda ya aura to taimako a ba wai dan yana da sha'awa ba a cikin ta. Ita ma Aisha Allah ne ya naɗa auren, ya turo masa mala'ika ce ina shiru Allah ya yi. Shi ne sai na Bakar ya ɗauki yarsa, an ce je ya bawa wato ya ce ya bawa sai na Umar. Sai na Umar ce baya buƙata. Ya kai wa sai na Usman, ya ce baya buƙata. Ya ba sai na Ali, baya buƙata. Ashe annabi ne ke santa. Wasu ruwa ya ce a ai Hafsat ce ake mata haka wata zani yanzu dan sai na Umar. Sai na Umar ya ga ta zama bazawara, kawai sai je ya ce na baka to ga ƴata na baka. Sai ce ana gode. A da bacin rai ya samu sai na Usman, to gaba ga ƴata ta kai ina Hausa mijinta na baka. Na Usman ce na gode. Sai na Ali sai ce na ga ƴata na baka. Sai ce na gode. Ka riƙe, na gode. Sai fa abin ya dame shi, zai gaya manzo Allah, na fa ba wa Abubakar, na ba Usman, na ba Ali ayata, duk sun ce ba sa buƙata. Zalla ce ya ƙyale su, Allah ya ba ta wanda ya fi su. A dan su layi a duniya akwai wanda ya fi wannan mutum guda uku. Shi ma Abubakar ya yadda waɗannan su ne afdalul wara bayan manzon Allah, ya yadda cewa suna daga wanda ka kowa a duniya. Kai kuma kana ganin su ne koma baya. Shi kuma Abubakar ɗin ya ɗauka cewa yanzu akwai wanda ya fi su, Allah ce Allah sai ba ta wanda ya fi su. Shi ne sai Allah ba ta Rasulullahi. Allah ba mu albarka. Na'am.
وأما أم المؤمنين حفصة بنت عمر رضي الله عنهما.
Amma matar annabi sallama ta huɗu ita ce sai da tana Hafsatu yar sai da uwar, Allah ya kare ta a gare su.
فقد أسلمت وهاجرت.
Ita ma babba ce, domin sai da ta musulunta ta kuma samu ta yi hijira.
وكانت قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت خنيس بن
Huzafata Sahmi. Ita kafin annabi ya aure ta tana ƙarƙashin sahabin nan na manzon Allah Kunaisu bin Huzafa, Allah ya kare ta gare shi.
هاجرت معه.
Tare da shi ta yi hijira, yana da cikin mutum 17 da sai na Usman ya hijira da su. To shi Khunaisu yana ciki, Hafsatu tana cikin mata da sai na Usman ya fita da su.
ومات عنها بعد غزوة بدر.
Shi sai da ma aka je Madina aka yi yaƙin wato Badar, sannan Allah ya karɓi ransa. Yayi shahada a yaƙin Badar. Kaga ai tafiya ba ta to gangara. Sannan annabi bai wuce shekara 9 ya bar duniya ba, sannan ya aure ta.
ثم تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم في ست
Salatin fi sanati salatin min al-hijra. Kaji ba, annabi sallama ya auri sayyidatina Hafsa a bayan an gama Badar, shekara 2 da wani abu da aka yi a Madina, aka yi Badar, aka kashe mijinta, ta zo ta yi idda. A shekara ta 3 daga hijira annabi, a lokacin manzo Allah ya aure sayyidatina Hafsa. Kaga shekara 3, manzo Allah shekara 13 yayi a Madina, ba wasu watanni. To da aka sai ya zama shekara 9 ta rage wa annabi a rayuwa, sai ya auri na Hafsa.
وطلقها تطليقة واحدة.
Wata rana annabi ya taɓa sakin na Hafsa saki ɗaya. Kakka zaci ba a bata masa, ana bata masa sallallahu alaihi wa sallama. Eh, har sakin yana yi.
ثم راجعها.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya a dawo da ita.
نزل عليه الوحي.
Wahayi da ya sauka wa manzon Allah cewa a mai da Hafsa.
حفصة.
Allah ya turo Jibril ya ce ka mai da Nana Hafsa ɗakin ta, a mai da ita.
فإنها صوامة قوامة.
Ya Rasulullahi, ita fa mai yawan azumi ce, mai yawan tsayuwar dare, irin matan da ake so ka zauna da su kenan.
وإنها زوجتك في الجنة.
Kuma ko ka rabu da ita nan, ni Ubangiji ban yadda ba, matar ka ce aljanna. To da ka mai da ita ɗakin ta saboda ubanta, saboda alfarmar ubanta Umar bin Khattab. Eh, shi ba duk waɗannan jigajigan da ka gani su da kan annabi ne, kuma su ne a tare da shi. Dukkanin su guda hudun nan da suka kewaye annabi, to surukansa ne. Ya aura kuma ya aura musu. Ya auri yar Abubakar, ya auri yar Sayyidina Umar, ya aura wa Usmanu, ya aura wa Aliyu. Wayannan surukansa ne, wannan ma surukansa ne. So da haka yi da su. Wannan iyayensa ne, wayannan iyayensa ne. Shi kuma uba ne a gare su. Haka yake.
روى عنها جماعة من الصحابة والتابعين.
Da yawa daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun rawaita hadisi a wajen Sayyidatina Hafsa, domin ita Sayyidatina Hafsa tana da zafi, tana da zafin kishi irin ubanta. Kawai sai na Umar ne, wato kishinsa, Allah ya ba shi kishi a duniya. Ce manzo Allah ce na yi mafarki Umar, na gan na shiga aljanna ko an kai ni aljanna, na kewaya na ga wani kasaitaccen gida na kasaita, na tambaya na waye, ya ka ce ai naka ne. Manzo Allah ce har na yunkura zan shiga, sai na tuna irin kishin da kake da shi, kawai sai na fasa. Sai sun kuyi da ke ta Rasulullahi har sai ai maka kishi, sai ce kishin ka ya hana in shiga gida in gani me da miya, saboda kishi da Allah ba. Ita ma Hafsa ta take da tsananin kishi a cikin matayen annabi. To har sai da ta kai wata rana sabawa ta kai su da manzo Allah kan na Aisha ne ma annabi ya sake ta. To yar Abubakar ce wannan, wannan kuma yar Umar ce. To yana sakinta sai manzo Allah sallama ya ce ya sake ta saki da kafin ta bar gidan, sai Jibril ya ce a mai da ita kawwamatin kawwamatin wa hiya zawjatuka fil jannati, ko ka rabu ita nan aljanna za ku haɗe. To za ka kawai a bar ta ɗakin ta saboda alfarma ubanta. Hafsatu kenan. Allah ba mu albarkar su.
وماتت في شعبان.
Kuma ta mutu a watan Sha'aban.
سنة 45.
A kaji ba, ita sai da shekara ta 45 ta yi wafati.
في خلافة معاوية.
Kaga ashe ta riga na Aisha wafati. To da ita sanata 50 samanin wa hamsina. Ita Aisha shekara ta 58, ita kuwa Hafsatu a shekara ta 45. Kaga akwai akalla tazarar shekara 13 tsakanin wafatin na Hafsatu da Sayyidatuna Aisha, Allah ya kare ta a gare shi.
وهي ابنة 60 سنة.
Amma ita tana shekara 60, tana yar shekara 60. To da ka zaman da ta yi da annabi tana yar shekara 9 da ta yi da manzon Allah, sannan ko ta wafati tana da shekara 60. In ka cire shekara taran da ta yi, Shekara lokacin da Annabi ya aure ta tana yar shekara 53. Tana yar shekara 53 Annabi ya aure ta. Da ka san ba auren sha'awa Annabi, ba auren sha'awa manzo Allah ya da ita ba. Eh, shi ya kawo shekara 50. Yanzu waye ma yake auren yar shekara 40? Eh, sai in dattijo ne cewa kuma tsohuwar soyayya ce, ko kuma ya mutu, matarsa ta mutu, irin mai mace ɗaya ne, ya zauna a gida bai da mace, ‘ya'yansa su taimake shi, su ce to ga wata can babu suwa na ce, ita ma yanzu da kyar take tafiya. Za a same ta, Allah ya taimaka maka ka aure ta, ku riƙa hira da ita da daddare, ko ba zai ji daɗin hirar ba. Hakan nan zai zauna da ita dai tana mata saboda wani kyauta ba da ita ba. Bai taso da ita ba, zuciyar ba ta reni da ita ba. Ka tsufa, ka bi shekara 70, sannan ka zo ka aure shekara 50, ita ma a wannan lokacin wasu hira za ku. Ai da kyar za a riƙa rayuwa tana shekara 60. To sai fa iyayenka sun ji tausayin ka. In ko su tausayin ka ba su da imani, haka za su ƙyale ka. Wallahi haka za su ƙyale ka, ba su yadda su daura maka aure ba. Ba su taɓa yadda su maka aure da wata, hakan nan za su baka a yashe a gefe a gidanka. Kana da iko ne, kana da kuɗi, ka fi ƙarfin su, to ka samu duk da kake so sai ka aura saboda ka fi ƙarfin su. Amma ka zama talaka, a to a komai yi maka ake, abinci ana baka, rayuwarka ana taimaka maka da ita. Sannan ya kana tunanin za ka wani aure banda rigima, haba ba banda rigima, kama ji da kanka, kai ma ji da kai ake, ka zo ƙara mana wata wahala da za a ƙyale ka cikin wannan kaskancin. Allah ya kare. To da ka je wafati tana da shekara 60, Allah ya kare ta a gare ta. Allah ya ba mu albarkar su. Sai mu tashi Ummu Salama. Allah ya ba mu albarka Annabi, Allah ya ba mu albarka wa'annan mati kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa
وسلام على المرسلين